Sunana Alhaji Bello Abubakar Wawaye daga ƙaramar hukumar Dutsin-Ma a nan jihar Katsina. Na ji daɗi, na gode ma Allah bisa ga ƙorafin da muka yi a kahohin yaɗa labarai na ranar Litinin. Wannan abu ya yi armashi, kuma abun nan da yake na alkhairi ne ya sanya mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ya kira mu, ya tambayi ayyukan da ya ba da da iyaka inda aka tsaya. Wanda mun gamsu duk wani jami'in 'yan sanda waɗanda suke cikin wannan jihar an ba su kokenmu daban-daban. Dukkan koke-koken nan yau an hiddo su, an kira jami'an da aka ba, kwamishina ya tambaye su inda aiki ya tsaya, sun mashi bayani ɗaya bayan ɗaya. Kuma bayanin da suka yi mashi sun gamsar da ni fiye da yadda nake a da. Sannan na ji daɗi da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina ya yi magana a kan cewa duk wani mutum wanda ya ɗauki sisin kwabo ya ba wani jami'in 'yan sanda da sunan cin hanci, kowane ne shi, a gaya mai shi kuma sai ya mai da waɗannan kuɗaɗen. Kuma mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce ba aiki ya zo ba don ya cutata ma jama'a, kuma ba zai samu wani wanda ke ƙarƙashin shi ido ba domin ya cutar da jama'a. Kuma na gamsu da dukkan bayanan da ya mamu, na ji daɗi, na gode ma Allah. Saboda haka zan ƙara da wannan damai wadda na samu in yi kira ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Alhaji Umaru Dikko Raɗɗa, shi taimake mu, shi wa Allah, shi wa Annabi, shi wa girman Allah, shi ma ya yi irin wannan binciken wanda kwamishinan 'yan sanda ya yi. Shi ma mai girma gwamna da zai taimake mu ya kira mutanen nan waɗanda aka kwashe ma haƙoƙi, ya bincike su, ya tambayi inda aka yi haƙoƙinsu, kuma a sa kwamitin bincike a gane shin dukiyar in tasu ce. Idan ta sata ce aka samu, aka je aka yi gwanjanta aka ba wa mutane, babu laihi. Amma ko da ta sata ce, kamata ya a ce an nemi masu haƙƙi an ba su haƙƙinsu, ba a ɗauki wasu mutane ba a ce an musu gwanjon dukiyar jama'a an saida musu, alhalin jama'an nan tun da aka ɗauki dukiyarsu sun kai koke ga 'yan sanda. Kuma a zaman da muka yi da kwamishinan 'yan sanda yau da jami'an shi, mun gamsu da binciken da suka yi da kuma binciken da suke yi ciki da yadda duk za a yi a kamo waɗannan mutane domin a gabatar da su gaban hukuma domin su bayyana hujjarsu ta kwashe mutane dukiya ba bisa ka'ida ba. Sannan ina kira ga mai girma gwamna ya sani a cikin ƙaramar hukumar Matazu yanzu akwai mutum uku hannun Aibo, walau tun daga ranar 19 ga watan 8 aka kama mutanen, aka kama mutumin nan, aka tafi da shi ga watan 18 ga watan 9 aka tafi da mutumin nan. Kwana 2 da zowa aka zo aka sake kama su Ibrahim Dawai, aka tafi da su, da su da dukiyarsu duk suna hannun mutanen nan. Kuma mutanen nan sun ce wai su tsaro suke yi, kuma suna hana a yi zalunci, suna hana a yi cin hanci da rashawa, amma gashi sun kwaso dukiyar jama'a ba bisa ka'ida ba, sun kawo tsangaya sun aje. Tsangaye ma baka isa baka je ka diba dukiyarka, in ma ka diba ka gani, ba a baka izini, ba a yadda a maida maka dukiyarka ba, sai dai ka ji labarin an yi gwanjanta. Ya kamata a ce mai girma gwamna in bai san wannan abun ba, to ya kamata ya bincika ya sani, shin gwanjon da ake ma dukiyar jama'a, shin an tabbatar dukiyar nan ta sata ce, ko an binciki masu dukiyar nan an tabbatar da dukiyar nan ba tasu bace ba? Ina kira ga mai girma gwamna, shi wa Allah, shi wa Annabi, ni na san mai girma gwamna ba azalumi ba ne ba, kuma na san mai girma gwamna bai hau wannan kujere ba domin ya zalunci wani talaka, kuma har addu'a yayi wannan abun idan alheri ne gare shi Ubangiji Allah ya bashi, idan ba alheri ba ne ba Ubangiji Allah ya ba wanda ya zama alheri akan shi, shi zai biyayya ga wannan abun. To tunda kaga Allah ya ba mai girma gwamna wannan kujera, to wannan kujera alheri ce ga mai girma gwamna. Muna so ya amfani da alherin da Allah ya ɗora mishi bisa wannan kujerai domin ya doma jama'a da haƙoƙinsu, domin ya ƙwato musu haƙoƙinsu, ya maido musu haƙoƙinsu, kamar yadda kwamishinan 'yan sanda ya ba mu amshuwarin da alƙawalin cewa duk wanda ya zalunci wani a cikin wannan jihar, in dai magana ta kawo gare shi, to zai yi bakin iyaka iyawa ta har sai ya tabbatar da an hidda wannan haƙi. Kuma daga ƙarshe ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina da jami'an da yake aiki tare da su, domin mun haɗu a ofishin DC, dukkan wani wanda ke wani a headquarter 'yan sanda sai da ya zo wannan wurin, kuma kowa ya jajirce, kuma kowa ya kawo irin gudunmuwar da ya ba da da kuma irin abubuwan da aka yi. To a ƙarshe mun yi godiya ga Allah, mun ji daɗi, mun gode ma Allah, kuma muna fata Allah ya taimake su, kuma Allah ya ja zamanin su, kuma Allah ya tsare musu sharri daga ayyukan da suke yi. Kuma muna kira ga mai girma gwamna, Shiwa Allah, shiwa Annabi, shi ma shi yi mamu irin wannan abun domin mu gane cewa jihar Katsina ba jiha bace ba ta azzalumai, kuma ba za a zalunci duk wanda ke da gaskiya ba. Kuma dukkan wanda aka san cewa baya da gaskiya, ina ba ku tabbacin in dai ni na san shi ko na san inda yake ko na san abin da yake aikatawa, shirye nake da in ba da duk irin gudunmuwar da zan ba da domin a tabbatar mu da gaskiya da adalci a jihar Katsina. Assalamu alaikum.